To a halin yanzu ba sai mutum ya ƙirƙiro waƙa da ka ba, za ka iya saka wa manhajar fasahar AI ka ce ina so ki haɗa min waƙa a kan kwalba mai aure.
Har ɓangaren COVID-19 sun yi amfani da AI wajen gano a ina mutanen da suke da ita wannan COVID-19, ya za a yi taimaka musu wajen samun lafiya, sannan kuma ya ma take yaɗuwa. Duk wannan kamfanin da Baidu sun yi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 48 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi Gwadabe ke yi mana. Kuma a yau ma dakta ya ɗora daga inda muka tsaya a jiya.
Kamar yadda muke duba zuwa ga kamfanonuwa wanda suke harkar AI a duniya, yau ma za mu ci gaba da ɗaukan kamfanin Baidu. Kamfanonuwan da muka ɗauka a baya, kamar su Google da Meta ko Facebook, duka waɗannan kamfanonuwa ne na America. Shi kuma Baidu kamfani ne na ƙasar China, kuma yana cikin ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa a ɓangaren AI a duniya ma baki ɗaya. Kamar yadda Google suke da search, to akwai Baidu search shi ma. Kamar yadda Google suke da Google Map, to akwai Baidu Map shi ma. Kamar yadda Google suke da Google Translate, to akwai Baidu Translate shi ma. Kusan duk wani fasaha ko wani ilimi ko wani ɓangare na AI da Google suke da shi, to Baidu suna da shi, amma an yi shi ne saboda mutanen ƙasar China. Kuma su mutanen ƙasar China suna akwai fiye da miliyan, ba miliyan ba ma, biliyan 1 da miliyan 400. To daman asali shi ƙasar China ba sa amfani da duk wani abu mai suna na Google, ba su da Gmail, ba su da Google Search, duk wani abu sai suka yi nasu na kansu wanda suke kira da Baidu. Shi ma wannan kamfanin in ka ɗauki ɓangaren AI, to yana da fasahohi da yawa. Yana da ɓangaren wanda suke research, yana da kuma duk wani abu da muka taɓa ambata wanda ko Google suke da shi, to fa suna da shi su ma. In ka ɗauki kamar yadda na faɗa search, to suna da shi sosai. In ka ɗauki ɓangaroruwa da yawa, duk wani ɓangare na AI, akwai voice recognition, akwai natural language processing, kai har da suna da mota mai tuƙa kanta, suna da ɓangaren wannan. Duk wani abu dai da ake yi na ɓangaren AI, to ƙasar China sun miƙa hannu, sun miƙa gaba ɗaya wannan ga kamfanin Baidu, kuma wannan kamfani na Baidu su ne suke yi domin 'yan ƙasar China. Za ka ga kan cewa abubuwan nan da Chinese ake yi. Yanzu a misali, idan ka ɗauki za ka yi fassara daga Chinese zuwa Turanci, to idan ka je Google Translate ka ga fassarar, sannan kuma ka je Baidu ka ga fassarar, za ka ga kan cewa na Baidu ya fi inganci, saboda daman dan 'yan China aka yi shi, kuma ka ga asalin yaren 'yan China shine Chinese. Yanda shi kuma Google daman saboda Turawa aka fara yin shi, to za ka ga kan cewa duk fasahar da za a zo da ita a ɓangaren Turanci ta fi ƙarfi. To in ka ɗauki duk wani ɓangare da zai taimaka wa Chinese su yi, to fa Baidu suna yin shi. To wannan shi ne ɗaya daga cikin kamfanonuwan da za mu ƙara duba a gare su. Shi wannan kamfani na Baidu yana da abubuwan mamaki sosai, wanda ma ba wai ga iya abubuwan da Google suka tsaya gaba, akwai waɗanda ya ƙara da. Misali, akwai AI for healthcare, wato na ɓangaren lafiya, wanda suna da wasu models da suke iya duba ko x-ray ko wani CT scan domin su gano ko kansa ko wani abu, to duk suna da irin waɗannan, wanda ya ma wuce abubuwan da kawai Google suke yi. Har ɓangaren COVID-19 sun yi amfani da AI wajen gano a ina mutanen da suke da ita wannan COVID-19, ya za a yi taimaka musu wajen samun lafiya, sannan kuma ya ma take yaɗuwa. Duk wannan kamfanin da Baidu sun yi. A taƙaice dai, yadda Google yake da girma a duniya, to fa shi ma Baidu haka yake da girma. Kawai dai shi an yi shi domin mutanen China ne, ko kuma mutane dai wanda suke jin Chinese.
Kuma yawan mutanen da suke jin Chinese, kamar yadda na ambata, a duniya ya kai biliyan 1 da miliyan 400. Kuma a duniya gaba ɗaya muna da mutane biliyan 8. Kaga kusan kan cewa a duk mutum shida na duniya ɗaya fa ɗan China ne ko yana jin Chinese. Za mu tsaya akan bayani na wannan kamfani na Baidu, insha Allahu gobe za mu ƙara ɗaukan wani kamfanin. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda yake kawo mana ire-iren na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wani ci gaba da aka samu na fasahar AI, musamman wajen waƙoƙi da ƙirƙire-ƙirƙire. Idan an tuna, akwai lokacin da aka yi gasa na waƙoƙi na gargajiya da daɗewa a arewacin Najeriya, inda aka ce kowa ya yi wa abin da bai taɓa gani ba ko bai sani ba waƙa. Aka samu masu waƙoƙin gargajiya iri-iri suka zo suka yi ta waƙoƙi daban-daban, wannan ya yi wa aljanu, wannan ya yi wa tunani, wannan ya yi wa shi kenan. Alhaji Dr. Mamman Shata yana zuwa sai ce, "Na tsaya ga Annabi Muhammadu." Nan take ko kun san ya lashe wannan gasa. To a halin yanzu ba sai mutum ya ƙirƙiro waƙa da ka ba, za ka iya saka manhajar fasahar AI ka ce, "Ina so ki haɗa min waƙa a kan kwalba mai aure." Shi kenan, nan kuwa za a rubuto maka waƙa, wani irin waƙa kake so, na rapping kake so ne ko na soyayya kake so ko kuma na baƙin ciki da takaici. To za ka ga an rubuta maka waƙa tiryan tiryan daga farko har ƙarshe, wanda in kana so kawai sai dai ka je ka samu studio a zuba kiɗa ka rera ta, shi kenan kawai sai dai ka ji kana trending. A wannan labarin kenan. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wani kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta ɗora a darasin da ta so mu kawo mana kan kasuwanci ta intanet.
To a yau za mu ɗora da kawo muku ire-iren kasuwancin da ake iya yi ta intanet. Na farko shine siyar da kayayyaki, wanda za ka riƙa tallata nau'o'in abin da kake siyarwa, kama daga kayan sawa, kayan abinci ko kayayyakin amfani na yau da kullum. Akwai kuma ba da shawarwari, wato consultancy, da za a riƙa biyan ka. Sai kuma ayyukan da za ka yi na basira kamar zane ko graphic design ko fassara, wato translation, har ma da ɗora murya, wato voice over, a biya ka kuɗin ka lakadan. Akwai kuma content creation da za ka riƙa samar wa jama'a da abin da za su riƙa bibiya, musamman na bidiyo ko sauti. Su kuma kafafen sada zumunta su riƙa biyan ka kuɗi ta hanyar sanya maka talla a abubuwan da kake wallafawa. Za mu tsaya a nan, a gaba in Allah ya yarda za mu kawo muku wasu shafukan da za ku iya shiga domin yin aiki daga gida a biya ku. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha mai rahoton kasuwanci. Kuma da shi ne za mu je ga rahotonmu na musamman tare da Abdulrahman Hamisu na Madina.
Mai sauraro, yau ma za mu ɗora da misalan yadda ake fitar da sakamakon jarabawar ɗalibai a Excel. Da farko dai za mu fara da shigar da sunayen ɗaliban, misali daga lamba 1 har zuwa abin da ya sawwaƙa a layukan da ke kwance, wato column. Sai mu je layukan row mu shigar da makin da ɗalibin farko ya samu. Sannan na biyu ma haka, haka za mu riƙa shigar da makin a layin da sunan kowane ɗalibi yake.
Kamar misali, idan muka rubuta Abdulrahman na Madina a layin farko, ma'ana lamba 1, gaban sunan zai zama a nan ne gidan A, sai mu saka makin Ingilishi. Sai mu matsa layin gaba, wato gidan B, mu saka makin Mathematics, sai mu ƙara gaba layin C mu saka makin Hausa. Haka za mu ta yi ga sauran dukkan ɗaliban da suke cikin Excel ɗin. Kada a manta, layin da aka sa suna a gaba ne za a sa makin kowane ɗalibi. Wato in aka sa suna a layin farko na column, sai a sa makinsa a row. Idan za mu lissafa jimillar makin da Abdulrahman na Madina ya samu, yadda za mu yi shi ne, za mu je layin da sunayen yake, ma'ana layi na ɗaya, wato column. Sai mu je layin row, sai mu saka alamar equal wadda za mu danna a jikin keyboard, sai mu rubuta sum, SUM kenan, sai mu buɗe bracket. Sai mu saka harafin gidan makin farko da lambar da sunan yake, wato A da kuma lamba 1. Sai mu saka alamar colon, wato ɗigon nan guda biyu na sama da ƙasa. Sannan harafin makin ƙarshe da lambar sunan farko, wato da da kuma lamba 1. Shi kenan, sai mu rufe bracket ɗin mu danna enter. A nan ne zai lissafa maka jimillar makin da wannan ɗalibi ya samu. Haka za a yi ga dukkan kowane ɗalibi. Yau ma a nan za mu dakata, za mu ɗora shirinmu na gaba. Ga masu buƙatar sanin yadda ake yin wani abu a kwamfuta ko wayoyin hannu, kuna iya aika mana a kan lambar da ake bayarwa a wannan shiri. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
To a gaida na Madina da wannan rahoto, yanzu kuma ga Abdulrahman Ado Baba ya shirya tsaf domin kawo muku fanninsa na ga wani abu kan matar sarki.
Masu sauraro, a yau fannin namu zai kawo muku wasu shafukan intanet ne guda 10 da za ku iya amfani da su wajen yin karatu tare da karɓar satifiket tamkar a kwaleji, kuma a kyauta. Shafi na ɗaya shine shafin Coursera. Shafi ne da suka yi muku tanadin kwasa-kwasai a ɓangarori da dama, ciki har da ilimin AI, kuma za ku yi su ne a kyauta. Ku dai kawai ku ziyarci shafinsu na intanet a www.coursera.com. Na biyu shine EDX, shi ma dai shafi ne da ya muku tanadin kwasa-kwasai irin na jami'o'in da kuka yi ko kuma kuke yi da za ku iya karanta a kyauta. Shi ma idan kuka ziyarci www.edx.com. Shafin da ke na uku shine Khan Academy, shi ma dai shafi ne da ke koyar da darussa iri-iri, inda wasu darussan ake koyan su cikin bidiyo. Duk idan kuka ziyarci website ɗinsu da ke a www.khanacademy.com. Na uku shine Alison, na ɗaya daga cikin shafukan intanet da suka yi fice wajen koyar da darussa mabambanta a kyauta ta hanyar online, wanda za su ba ku satifiket a ƙarshen wasu kwasa-kwasan in kun kammala. Domin cin moriya, ku ziyarce su a www.alison.com. To a nan fannin namu zai tsaya a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu ɗora da kawo muku irin damarmakin da za ku iya samu a shafukan na intanet tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
To domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.